Shi zan iya cewa.
To madalla, mai girma shugaban ƙasa, gashi yau dai kwani tashi an kwashe watanni 4 har da wasu 'yan kwanaki ko makonni muka ca da kuka kama ragamar jagorancin ƙasar nan a ƙarƙashin inuwar wannan majalisa da kuka girka ta ceton ƙasa, CNSP. Akwai wasu 'yan ƙasa da har yanzu suna ganin su ba su ga hasken alƙiblar da kuka gindaya ba a cikin tahiyar, musamman tsarin ku na tattalin arziki ko tsarin siyasa ko tsarin kyautata rayuwar al'umma. Me za ku ce game da haka?
To, na farko dai sai in ce abin yana bani mamaki. Tun da mu da mun ka zo, mun bayyana maharin zuwanmu. Maharin farko shine hanyar tsaro. Tsaro da ya taɓarɓare. Rishin tsaro ma zan cewa. Da kowa ɗan ƙasa, ko kana cikin ƙasa ko kana waje, ka san da ana cikin tashin hankali. Mun ka ce wannan shine mataki na farko da za mu ɗauka, mu maido kwanciyar hankali. 'Yan ƙasa su kwana su tashi ba cikin fargaba ba, ba cikin tashin hankali ba, ba cikin yaya gobe za ta zama ba, da ikon Allah. Wannan mun samu abokan hulɗa da sun ka kama tare da mu, ina ji muna ga cin nasara bisa kai ga wannan. Na biyu, hanyar da za mu biya milkin ƙasa a tantance shi, wadda arzikin ƙasa ya zama arzikin ƙasa ne, ba arzikin wani ɗan ƙasa da an ka ba wani matsayi ba, ya gama aljihun ƙasa, asusun ƙasa da aljihun shi. Wannan shine mataki na biyu da muke ga aiki bisan shi. Kuma kun gani wannan ƙungiya da aka ce ma CoLDEF, mun samu mun kafa ta, sunannakin 'yan ƙasar Nijar da a cikinta sun hito. Na uku shine rayuwa, rayuwa, arzikin ƙasa, tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa. Wannan shi kuma an gani zancen rayuwa, cimaka ta zo, duk da muna cikin takunkumi da kowa ya sani, takunkumin da banda shi har a yaƙi an ka so a kamuna, kuma ban cewa ma an ka so a kamuna tun da zancen bai wuce ba, ake da niyyar kamuna. Duk da wannan, mun ɗauki matakai abinci ya iso ga 'yan ƙasa. Wannan abubuwa ne cikinsu shekara da shekaru ba a yi su ba. Cikin dabaibiya, gurin da mun ka fara cimma, mu walwale dabaibiyar da an ka sa ma 'yan ƙasar Nijar shekaru da shekaru, ba shekara 20 ba, ba shekara 30 ba, ba shekara 40 ba, ba shekara 60 ba. Dabaibiyu da an ka sa ma mutane cikin takardu da arzikin ƙasa ba 'yan ƙasa yake unhwana ba, ƙasashen waje ke kwashewa. Ana rabon kura, kai wani ya hi ma rabon kura, ana yasoson kura. Wannan mun ka tsaida shi. Kuma ba mu ƙare ba, muna cikin tsaida shi. Kuma insha Allah muna da niyya duk wani ƙulli, duk wata dabaibiya da shekaru da shekaru ba a walwale su ba, mutane ko ba su samu ƙarhin gwiwa na walwale shi koko ba su yi tunanin walwale shi ba, mu da tanyon Allah za mu walwale su. Arzikin ƙasanmu ya zanna ƙasanmu. Hatta da ruwa, ka san wani lokaci wani jakada hitowa ya yi ya ce, kuna cewa inci, wani inci gare ku, ruwa ma mu ke ba ku ruwa. To wannan da rai da Allah ƙarewa zai yi. Muna gayi aiki, muna gayi, 'yan ƙasa na gayi, sai dai abu ka san an ka ce kibiya ga jikin wani kwari. In ga jikin wani ne take, ba ka jin ciwon ta, sai ka dibi cikin kwari take. Amma kai da take ga jikinka, Ka san ba cikin kwari take ba, cikin jikinka take. To shine abubuwan nan maganganu da kake ji. Amma in dan aiki, 'yan ƙasa sun san ana ga aiki. Ina nasarun da an kai shekara da shekaru ana cewa su bar ƙasa, da sun ka ce ba su tahiya, sun tahi ko ba su tahi?
Yau sun tahi.
'Yan kalilan ne sun kai sarwa, su ma tahiya za su yi.
Insha Allah.
Ina jika da ƙasan da ya ce bai zuwa? Tun da mun ka samu incin kanmu, wani lokaci an ka koyi jaka da su? Ba a taɓa korar shi ba.
Sai wannan karo.
Sai wannan karo. Shi ma ai wani abin a zo a gani ne da ɗan ƙasa duk ya kamata ya yi alfahari da shi, don ya san lokaci ya zo na kare hakkin ƙasa, na kare hakkin 'yan ƙasa, kuma cikin shi muke, kuma muna gayi insha Allah sai mun cimma guri.